Da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar kan tsayawa takara a zaɓen shekara mai zuwa ya samu karɓuwa ga gwamnatin jihar Kano, yayin da kwamishinan labarai da al'adu Malam Muhammad Garba ya ce sanarwar ta nuna cewa zarcewar shugaban ƙasa zai taimaka wajen ɗaura daga inda aka tsaya na shirin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, tsaro tare da yaƙi da cin hanci da rashawa. Shahararren jarumin masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood Ibrahim Mai Shinku ya samu karuwar ɗiya mace. Jarumin ya sanar da hakan ne a shafinsa na sada zumunta ta Instagram tare da hotunan 'yar jaririyar. Wannan ita ce ta uku cikin yaran da Allah ya albarkaci jarumin da samu tare da uwar ɗakinsa Hajiya Zainab. Mahara sun kai hari ofishin yaƙin neman zaɓe na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ke unguwar Ɗandagoro na ƙaramar hukumar Batagarawa na jihar Katsina. A bisa labarin da jaridar Premium Times ta yi, maharan sun kai hari ne a daren Asabar, kuma sakamakon harin sun faffasa gilasin motoci da sauran sassa na motocin da ke ajiye a harabar ofishin. Matan Usher, shahararren mawaƙin ƙasar Turai Grace Mogul, ta yi yunƙurin raba aurenta da mijinta, inda ta bayyana cewa rashin fahimtar juna ne sanadiyyar rabuwarsu. Ma'auratan dai sun nufi kotu domin raba ƙaddarorinsu tsakaninsu tunda ba su da 'ya'ya a tsakaninsu.